Wa iqalatun
qabla naqadi. Haka na ya halatta a yi iƙala, ya halatta iƙala da daɗi qabla naqadi. Mutum ne na baka hayar gona ko hayar babur, to sai in ce dawo min da kayana zan ƙara maka. Amma dama nan ban mun kana ni tunda ba kuɗin ba zan baka 1000 a fasa. Ko kuma kai ne kace ka fasa za ka ƙara min 1000, amma shi kuma
wa ba'da
ba gashi za mu faɗi wani abu.
Wa ba'da
ko bayan an karɓi kuɗin ma a yi ƙala amma bi ziyadati.
In lam yajib alai.
Amma sharaɗi a yi ƙalan nan idan shi abun nan mukuri bai ba da haya bai faku ba, bai tafi da kuɗin ba, inda zai inkanin ya zama ya yi amfani da kuɗin. To idan ya yi amfani da kuɗin kuma ya zama zai ƙari, ya zama salafin bi ziyadati kenan. Hau, ai yaron ci kuɗi ya ƙara kenan, shi za abin da shari'a take gudu kenan. Dama yanzu ne ya karɓi kuɗin bai faku da su ba kuma ya ce zai ƙara, kaga bai sai je a ce ya yi ciniki ya amfana da su ba. To ya halatta a ƙarin.
Wa illa.
To idan kuwa ba ka yake suna ba an ce ilai ba, in kuwa ya faku da su A to bai halatta ba, saboda dai in kanin yayi buƙata da kuɗin.
fala.
To kuma ya ce zai ƙara, sai a ce yayi salafin bi ziyadati.
Illa min al-muqtari faqat.
To sai dai aka ce to ai ya faku da kuɗin, amma kuma wanda zai ba da kuɗin ƙarin mukutari ne ba mukuri ba ne. Shi wanda ya karɓi hayar ba shine mukutari ba, wanda ya ba da ai shine mukuri. To aka ce shi mukutarin ne zai ƙara kuɗin ba mukuri ba. Ai daman shi abin da aka guda aka ce bai halatta ba saboda kada wanda ya ranci kuɗi ya ƙari. To kai da ka ba da kuɗin kai ne zaka yi ƙarin. Ai babu salafin jaraman fa'atan ba nan ce da jama'a, to haka ne ya halatta. Amma kuma shi ma duk da haka illa sai an ce za a yi zamiya.
in iqtasa,
Wato ma'ana yanzu a cikin kowaye idan inda aka ce ya halatta ko mukuri ko mukutari ya ƙari, akwai zamiya. Ma'ana zamiya idan ya ce 10,000 da na baka ya yake da so za a ƙara min 1,000 ko sai ya ce to idan shi wanda idan shi mai abin da ɗin ya yake da suna ni da na ba da kuɗin ni zan ƙara 1,000, ba wai in karɓi 10 nan ƙara ɗaya ba, a sai ci ban tara. Ba an zama ɗayan ba. Shi kuma in shi ne zai ƙara ƙarin ba karɓi kuɗin ba sai baka ɗayan, ba wai kawo 10,000 a ƙara 11 ba, a'a ya ce shi kenan 10 bakin 10 ga ƙarin ɗaya nan.
Au ba'da sairin kasirin.
Ko kuma a'a shi wato ƙarin bayan sai da shi mutumin da ya karɓa an yi tafiya ma mai yawa. Ka gane ku da karɓa hayar dokin ko hayar gidan ko sai da aka daɗe sai kuma aka ce an yi kwana da kwanaki sai aka ce to za a yi ƙarin. To wannan shi ma babu zancen a ce salafin jarraban fata, shi ma in haka ne ba kuma ya halatta.
Wa shiradu hadiyati makkata
in urifa. Wai shiradu hamlu hadiyatin ake ji, ɗaukar hadiya zuwa maka in an santa, ka ce za ka ɗauko min kaya na hadiya, yalla hadiyar Ka'aba, ɗakin riga Ka'aba ce ko turaren da ake sawa ne a can, irin waɗannan abubuwan da ake kaiwa can. To ka ce amma in dai an san abin da za ka yi din ya halatta, ka ce ka ɗauko min zan baka za ka yi maka, ya halatta.
Wa aqabatil ajiri.
To ya habata ya kuma ya halatta a yi mu'aqaban nan ta ajiri. Abin da ake cewa mu'aqaba a larabci, in baka hayar dabba ai tafiyar mil 5 aka kana kafa na shida ka hau, shine mu'aqaba. Ko kai tafiyar mil 5 ko ne ko kilomita ko mil, duk wanda kai dai kai biyar na shidan a hau, to ya halatta ai haka. Ka gane ko? Nace ya halatta kai kace za ka dabbar ta haka na haye ta duk inda aka mil 5 zan hau.
La
in ne na kilomita 1 kuma in sauka, da kuma tafiyar mil 5 in kuma hawa, haka za har mu je garin da za mu je. Wannan ya halatta.
La hamle man marila.
A ba a ce na haye dabbarka za mu yi tafiya, amma a cikin tawaga mu duk wanda bai da lafiya to sai a ce ya hau. Ai wani in aka haka sai ya mashau mashau ya rinka nuna bai da lafiya dan a dora shi akai ko nan ku ƙarya yake yi. To gudun hakan sai aka ci za ka ce wannan ba yadda ba, ko kuma a'a bai da lafiyan ma a ce sauko ya ce ai har yanzu ban warke ba ina nishi, ai sai in kana ai ƙarya ko. To shi za ka ce wannan ba, to bai yarda da wannan ba.
Wala shiradu in matat mu'ayyinatun atahu bi ghairiha.
Kuma haka na bai halatta ba mutum ya a shaɗanta cewa zan baka damba mu'ayyana kuma amma in ta mutu zan kawo ta. Aka ce to ai babu shari'a, duk abin da aka ce mu'ayyani ne, wani mu'ayyani ba ya tsaya matsayinsa. Saboda to a shaɗanta za a kawo tanta ɗin nan shine bai halatta ba. In dai an ce ta mutu shikenan sai dai a ce kira ya ɓaci, amma ba za a ce a kawo ta ba.
Kadawa ba lirijalin.
Kamar misalin dabbobi ne lirijalin, mutum ne kuna da dabbobi kuna da yawa, ko mutum ɗaya ne ke dabbobinsa da yawa, za a ɗauke su za mu tafi za a kai gari kaza, ba a ce kowace buɗe za a ɗora mata ba, ba a ce kuma kowace kaza za a bayar ba. Ka gane ko? Rashin ba faɗa abin da za a ɗora mata ba, ba faɗa abin da za a bayar ba.
To ai sai kuma an yi gama haya sannan a zo a ce a dora wannan kaza, ai kaga za a samu saɓani, za a samu rigima, wani ce ani bai da dora mata buhu biyu ba. To shi sa rashin ayyana ba ne, shi sa aka ce bai halatta ba.
Aw li amkinatin.
Ko kuma a'a, ka bani hayar dabbobinka, naku ne ko na mutum ɗaya, amma za a je, zan je wuri kaza daban-daban, amma ba a ce wannan dabba ce za ta je wuri kaza ba, wannan ce za ta je wuri kaza, sai bayan an gama sanan zaɓo da zan hau ta zuwa Katsina da wadda za ta je Abuja da to ai wannan zai in ka zo ka ce me ita in daban ne ya ce ban yadda ba, ko kuma shi mai dabba ne ya ce a wannan ba ta da lafiya, ka ce ni ita wannan nake so. Ai saboda ba ayyana din ba shine abin da bai halatta, shi sa ya ba halatta ba, bai halatta ba kawai. Amma da ka ce wannan zan je gari kaza, wannan zan je wuri kaza, da ba wani abu.
Aw lam yakun al-urfu naqada muayyanin.
Ko kuma za a yi kira'i, amma al'adar garin nan idan ka ayyana abu ka ci, ka san da ka'ida mu ayin kace zan baka kira'i, zan baka abu kaza mu ayyani, ai da ba matsala ko? To amma a garin nan idan an ce mu ayyani ba a hannun, ba a hannun sharadi, ba a hannun tashi. To idan aka yi wannan agadin bai halatta ba in ba ayyana, in ba hannunta ba.
Wa in naqada.
Ko da ya hannanta, aka ce saboda sanda aka yi akadin ai ba a yi sharaɗin cewa an san a garin nan ba a yin kirayi a hannanta din, saboda haka an yi shi akan kiran za a jirkinta, saboda haka ko da an ayyana ko da an hannanta din bai halatta ba. Ai an gane ko?
Na'am.
A garin nan an yi na an yagadi ba a hannantawa kuɗin kirayi. To kuma gashi mu'ayyani ne abin. To kuma sai aka yi din akan tunda an san ba a yi, to ko an yi mu'ayyani ko ba, ko da an hannanta bai halatta ba, saboda ka'idar garin nan ba a hannantawa din tunda akan ta aka kulla.
Aw bidadanira uyinat.
Ko kuma yau wato kira'i aka yi na haya amma da dinaru ma'ayyanai, amma sai aka ce kuma amma abin da ya bata anan sai aka ce amma hiya ga'ibatu, kaji abin da ya bata cinikin ina nan a shari da hayi dabbar nan taka akan dinare 10 zan je Zaria, duk mai bata wannan sai aka ce amma dinarin ba sa nan, shine kawai abin da ya bata cinikin, ba da haka ba da suna nan ai da ba matsala.
Illa bi sharɗil halafi.
Sai dai idan kuka yi da shi mutumin ba shi wanda ya haye muktarin ya ce to idan dinarin nan 10 duk abin da aka sace zan biya, idan an samu kankamo a cikin mara kyau zan canja. To in ya sharaɗin haka a to shi to ya halatta. Dan dama ka a zo ne kuma yanzu wani ya fata ice shi ba ruwansa bayan kuma dama bai kawo su ba, to wannan shi ne sharaɗin da ya bata. Amma in ya yi zai da in wani an sace zai biya shi kenan.
Aw liyahmila alaiha ma sha'a.
Ko kuma yau bai halatta ba mutum ya ce ka bani dabba zan ɗaura mata a kaya kawai, bai ci faɗi kayan da zai ɗora ba, ai bai halatta ba. Dan duk illa in ya ɗauka in ya ce in ya zo kawai ya ce ka gashi da buhun kwalli sai ka ce ban yadda ba ai. Ka ce ai wannan mutuwa za ta yi. To ai bai faɗa abin da zai ɗora ba, da haka bai halatta ba.
Aw li makanin sha'a.
Ko kuma ba ni nan dabba ka haya zan je zan dan je unguwa, baka faɗi inda zaka ba, shi ma bai halatta ba. Sai ka faɗi inda zaka, kuma ka faɗi abin da za a ɗora mata.
Aw li yushayya rajulan.
Ko kuma ya ce ka bani zan raka wani, bai ce zan raka shi zuwa Tamburawa ba, kawai zan yi rakiya. In ya tafi Zaria ba sai ce ai ban faɗa maka ba, ai ni ce ne rakiya kawai. Ai sai yayi ko to sai ya faɗi inda za shi, in ba haka bai halatta ba.
Aw bi misli kira'in nasi.
Ko kuma yau na baka hayar gidan nan ko na baka hayar dabban nan da misalin kira'in mutane da za a yi nan gaba, in an yi kowace abin da aka yanke za a ba kowa, to ni ma taka na, ni ma na baka ta irin haka, bayan ba ayyan ba al'ada ce a garin nan ba kuwa. Yanzu nan gaba za a zo sannan a mutane kowa faɗi tasa, sannan kuma a ɗauka a ce za a baka irin wannan, sannan ka bayar ai baka san akwai nawa bane, bai halatta ba.
Aw in wasaltu fi kaza fa bi kaza.
Ko mutum ne ce ka bani dabbar ka zan je Katsina, idan na je a yau 1000, in har an kai gobe 500, ai ba san akan wanne aka yi ba, bai halatta ba.
Aw liyantaqila li baladin.
In ba a daidai ba.
Wa in sawat.
Ka ji fa, mutum ne ya ce za ni ka bani dabba ka zan je Katsina, aka ce da kanan zuwa Katsina kilomita 140 ne, Zaria fa aka ce shi ma 140 ne. To shi cayi za shi Katsina, to sai ya ce sai ya ce kuma yanzu canja zai tafi Zaria, aka ce ko tafiyar ɗaya ce, kyan hanyar ɗaya ce, bai halatta ya haka ba. Nan kilomita 140, nan ma kilo, nan sabon titi, nan sabon titi, aka ce to me ya kawo, aka ce to amincin fa, aka ce ai nan akwai yanki da nafin ko babu hanya a Katsina. Ai sai ya ce in ka ga wani ai ya ce a ban yadda bai, nan akwai yan ta'adda a hanyar, ai sai in kanin akwai asa wannan kuma nan babu. To ai shi sa wannan tsoron sai sa ka ce baka yadda ba, shi sa dole sai an ga gashi nan.
Illa bi idnin.
Sai dai idan mai shi mai dabba ya ce na yadda aje, ko mai mota ya ce na yadda aje, shikenan ya halatta tunda ya yadda.
Ka irdabihi halfaka.
Haka na shi ma bai Katsina ko zaka je wani gari kuma sannan ya kawo wani mutum ya dora a bayan ka, bayan ka hayi dabba zaka je, bai halatta ba.
Aw hamlin ma'aka.
Ko kuma ka ɗauka zaka ɗau hatsinka Sai kawo nasa ya dora a kai kuma shi mai dabbar bai halatta ba.
Wal kira'u laka.
To in an yi ba In an yi aka ce in yi kuɗin hayar mutumin can da ya dora da kuɗin harin ƙarin buhunan da ya dora duk naka ne kai da ka hayi dabba, amma
In lam tahmil zinatan.
Ka ji fa, in baka ɗauki abin da ka ɗauka, baka yi alƙawarin abin da zaka ɗauka ba, shi kai ba ni zan je Katsina in ɗora buhu biyu, sai ka ɗora buhu ɗaya, shi kuma sai ya ƙara ɗaya, to kai za a ba kuɗin hayar buhu ƙarin buhu ɗaya ko ya ɗora mutum. Amma ya ce ba ni zan ɗora buhu biyu, sai ka ɗora buhu biyu, sai ya ƙara ɗaya, to wannan dai ƙara ɗayan nasa ne, tunda ai abin da kace zaka ɗauka ka ɗora, wannan ƙarin ba naka ba ne. In ya so dabba mata mutu, ina ruwanka? Ai ta sace shi ƙara mata nauyi ko? To ba ruwanka, tunda dai adadin da zaka ɗauka ka ɗauka, amma in baka ɗauki adadin ka ba, duk abin da ya ƙara ka zaka karɓa kuɗin.
Kasafinati.
A to wannan fa yan uwa, duk abin da muka faɗa a hayar dabba ko hayar gida, to kamar jirgi ne, sai ka ɗauko duka jirgi, duk inda ka ɗauka ka ce jirgi ma, duk abin da ake ce ya halatta a yi a dabba shi halatta a jirgi, abin da bai halatta ba a dabba shi ma bai halatta a jirgi ba.
Wala mina in akara li ghairi aminin.
Haka na kuma yau muktari ya rama, ka san ya halatta idan ka karɓa haya kai maka bayar haya ko? To ka karɓa haya sai ka ba wani mutumin da ba amintacce ba, aka sace a wurinsa, sai ka biya.
Aw adiba bi ziyadati masafatin.
Ko kuma kai ne ka ce ba ni dabba ka za ni Kaduna, sai ka tafi Lagos, ƙarin sai ta mutu a hanya, sai ka biya.
Aw hamlin tadabu bihi.
Ko kuma a'a, ka ce ba ni dabban nan taka zan ɗora mata buhun shinkafa guda biyu, sai ka ɗora mata buhun kwalli, ai ka za ta mutu ko, sai ta mutu, sai ka biya.
Wa illa.
To idan ba ma ta ɗau bihi ba ne, ka gane ko, abin da ka bayar ba wanda ko da ta halakan kuma ka ƙara mata, amma ba za ta halaka ba, sai kuma ta halakan.
Fal kira'u.
A to ba za a ce ka biya kuɗin dabba ba, sai a ce kuɗin ƙarin buhun za ka biya.
Ka allam ta'adab.
Ko kuma ka ɗora mata ma ta haɗabin ko ka gane ko ba ta haɗabin ne, sai ko ba ta halakan ba, to shi ma yau kuɗin kira'i za ka biya, ba za a ce ka biya kuɗin dabba ba ko da ta halaka kuwa.
Illa an yabisa kasiran.
To idan sai dai idan mutum ne ka bashi hayar dabba, kana ji ko, sai ka ce na baka kwana 2, da aka kwana 2 bai da maka daidai, sai da aka kwana 30 sannan ya da ita. To yanzu kana da zaɓi biyu: ko ka ce a bani kuɗin ƙarin kwana 28 da ta ƙara, ko kuma ka ce a bani kuɗin dabba ta da ka kama 30 na sai da ita, kasuwa ta tashi, saboda haka yanzu sai a yi mata kuɗi a biya ka kuɗin dabba ka, gashi nan.
Walahu kira'u za'idi.
Shine ƙarin kwanukan da yi biya ka.
Aw qimatuha.
Ko biya ka kima, ka ce a bana son kuɗin, idan ka gaba kuɗin ba su da yawa, ka ce a kuɗin dabba ta zaka biya ni, dan na so kasuwa ta tashi da na sai da ita yanzu, to kuma yanzu ka hana ni siyarwa.
Walaka fasu alubin.
To yana gare ka kai muktari, ka hayi dabba sai ka same ta tana cijan mutane, ka samu ka ce ba ka da masa da ita, ka ce a ban yadda ba.
Aw jamuhin.
Ko kuma ka hayi dabba sai ka same ta mai toma, ka ce kar ta je ta kada ni, sai ka dawo da ita ka ce ba na so.
Aw asha.
Ko ka same ta mai dindimi, ba ta gani da daddare, to sai ka dawo masa da ita ka ce kar ta je ta je ba rami.
Aw dabaruhu
Ko tana da getsi wanda yake mai muni, wanda a bayan ta ciwo ne da yake samun dabba a baya yana da muni, to shi ma ka samu ka dawo masa da ita ka ce ba ka ce na fasa.
Ka an yadhana laka kulla yawmin
Ardabbaini bidirhamin la illa addabban.
fawjida yadhanu
Mutum ne kace to kai yanzu ba ni injin niƙan nan naka, zan niƙe mudunnabu guda biyu da dirhami ɗaya, da ka zo sai ya kasa niƙe maka mudunnabu guda biyu, sai guda ɗaya kawai, Sai guda ɗaya kawai.
irdabbaini bidirhamin irdabban.
To shi ba sai ka ce to shikenan, sai ka ce to yanzu sai ka biya shi rabin kuɗin, sai ka biya shi rabin dirhami zaka biya shi, tunda ai yanzu ai rabin kuɗin dirhami bi, mudu biyu ne a dirhami ɗaya, sai guda ɗaya ka sayin ɗaya. To kaga sai a ce ya halatta, amma ka biya rabi, rabin kuɗin zaka biya.
Wa in zada ma yushbihu al-kaila.
Sai me? Falalaka.
Fala laka.
In kuma fa?
Fala alayka.
Shi ma bayin auna ƙasa kenan. Idan yanzu kana ji ko?
Zada.
In ya ƙara ma yushbihul kaila, to falalaka. Mutum ne ya ce ba ni injinan niƙa naka zan niƙa kwano 10, kana ji ko? Ko kuma ba ni dabba nan taka zan ɗora mata kwano 10, da aka tashi auna sai aga ashe kwano 10 da rabi ne. To dan ƙarin rabin nan falalaka, ba zai ce sai ka biya ƙarin kwano 10 nan ba.
Auna
ƙarin rabin kwanon nan ba za ka biya ba. Haka na ma in Ko kuma da ya ce a'a, ba ni dabban nan taka zan nika kwano, ba ni dabban zan ɗora mata kwano 10, ko ba ni injin nikan naka, na injin nikan ka zan nika kwano 10, sai ya nika kwano 9 da rabi.
Aw na ƙasa.
Ai shi ma rabi dan rabi ne ba ko?
Fala alayka.
Shi ma ba za ka ce a biya ka kuɗin rabin kwanon nan ba, ba za a biya ka ba kai ma. In ka samu ƙari a can ba za ka biya ba, in an samu ragi ba za a biya ka ba.
Faslun.
Sai biya insha Allah.
Jaza kirawo hammamin.
Ya halatta kuma yau a yi kira'in gidan wanka, a je a yi wanka, Inda ake gidan wanka a je a biya kuɗin haya a yi wanka, ya halatta.
Wadarin ga'ibatin.
Ko gida baya nan, amma shi gidan ka san shi gida idan an sifanta shi gida bai cika dan shekara ɗaya shekara biyu a ce ya canja ba, sai an shekaru ke canjawa. To ya halatta gida baya nan a ba da shi hayarsa in dai an sifanta maka shi, saboda domin zai ba zai dan shekara shekara biyu baya canjawa.
Kabaiha.
Kamar sai da gida ma yanzu, amma sharadi a sai maka gidan ba ganta ba, da can ka taba ganin ta, kuma daga sanda ganta zuwa yanzu ba zai canja ba. Ka san gida dan ka gani ba da ko shekara ɗaya shekara biyu ba lalle ne canja ba, sai an shekaru ne ke canja. To dan in dai ka taba ganin sa, yanzu a sayan maka gidan bayan tun daga wanda ka dogara da wancan ganin da kai masa, ya halatta a sayan maka da shi.
Aw nisbiha.
Ko kuma wancan da aka ce gidan wankan nan, ka gane ko gidan nan da aka ce a baya haya, ka ce na baka rabin gidan wankan nan haya, to dama rabin naka ne, ka ce ni kuma rabi nawa, ko kuma daman rabi na abokinka ne, ka ce dama rabin da na baka shi na rabin na wane ne, ya halatta ka bar da rabin. In ya so yau ya amfani da shi, gobe kai kuma kai amfani da shi.
Aw nisbi abdin.
Ko kuma bawan nan nawa na siyan maka da rabin bawan nan, ko na bashi ba rabin bawan nan ya maka hidima, ka gane duk tunda tasbihin an kuce ka bai haɗin ko a baya a yi maka hidima ko a sayan maka da shi, ya halatta. Idan na ba da bawan nan ya maka hidima rabi, to gobe ya maka ni sai ya mun haka. Ina sayan maka ma haka rabin, gobe yana wajen ka rabi, gobe yana waje na.
Wa shaharan ala in sakana yawman lazima.
A yaushe?
Gacan
in malakal baqiyata, to sannan ya halatta. Mutum ne ya ce na baka haye gidan nan, kana ji, wata guda, amma fa idan ka zauna kwana ɗaya sai ka yi kwana 30 ɗin tilas. To ya halatta kai hakan, amma sharaɗi in malakal baqiyata. In an ce in ka zauna kwana ɗayan sai ka biya kuɗin kwana 30 ɗin, kuma za a baka kwana 30 ɗin raguwa ka zauna a ciki. Amma idan aka ce idan ka zauna kwana ɗaya to kuɗin kwana za ka biya, kuma sai ka biya kuɗin kwana 30, kuma kwana 29 ba za a baka ba. A to in haka ne to bai halatta ba. A inda za a baka ragowar kwanukan dole shi kenan yayi shine ya kace abin da muka ce kenan.
Wa adamu bayanil ibtida'i.
To ya halatta kace ba na haye gidanka ba, kace yanzu ba kace daga wannan watan ba, kawai ba na haye gida ko ba na haye dabba ka, ya halatta. Amma ya za a yi?
Wa humila min hinil aqdi.
To da in aka gama magana sai a ce to daga wannan watan fa, ba za mu ce a sai ka zaɓi watan da kake so, a tunda muka yi shiru ba ayyana ba, to daga wannan watan za a fara.
Wa mushaharata.
Kuma ya halatta ai zan baka haya, a ce zan baka haya nan mu yawa matan mu ja kulle yawmin, kulle juma'atin, kulle shaharin, kulle sanatin, duk yayi, duk kwana ɗaya, duk sati, duk wata, duk shekara zan baka kaza, duk ya halatta. Ku yanda kuke da shi kuka daidaita, kowanne kake so sai a yi.
Walam yalzam lahuma.
To idan na baka haya ko kullum ne ko duk wata ne ko satin ne ko shekara ne, to ka samu ka ce ka fasa, kai da ka karɓa, ni na samu ce na fasa, amma sharadi
illa bi naqadin.
Sai dai an karɓi kuɗi. Kai da na ce zan zauna wata 10, duk wani wata 1000, sai na ka 5,000 na baka, to in ka karɓa ba dama ka ce an fasa, dole sai na zauna wata 5 ɗin, tunda haka karɓi kuɗin wata 5.
Faqadruhu.
Shine sai an zauna gwargwadon kuɗin wata 5 da aka karɓa.
Kawajibatin bishari kaza.
Abin da ake nufi wajibi a nan abin nan ne, wato haya ce muayyana, ita ce wajibi. Abin da ake nufi a nan, mutum ne ya ce zan baka haya gidana wane wuri na wuri kaza akan dubu kaza, ka gane ko? To ya halatta a faɗi wacce wata ɗaya, tunda ba a kirayi muayyadi ne na gidan, wannan gidan gashi zan baka wata ɗaya, ya halatta.
Aw hadha shahara.
Ko zan baka gidana wannan watan, na ce haza shara a wannan watan 1000, kai kace kaya da, ya halatta.
Aw shaharan.
Ko kuma wata, amma za a fara daga wannan watan, ka gane? Ba ce aka za a zaɓi wani wata ba, shaharar ne, amma za a fara daga wannan wata. Inda za a fara daga wannan watan yayi, amma aka ce sai an zaɓi wani wata to ya ɓaci.
Aw ila kaza.
Ko kuma zan baka haya daga yanzu zuwa watan maulidi, ai sanannen an san wata nawa ne ko? To ya halatta ai haka.
Wa fi sanatin bi kaza tawila.
To yanzu kuma idan mutum ya ce zan baka haya sanatin shekara bi kaza, to shi wannan sanatin bi kaza ya zama kamar shaharin bi kaza kenan, sai a fara daga wannan shekarar, ko a'a sai a ce in an ce sanatin bi kaza ana nufin kowace shekara sai a zaɓo, ba sai lalle daga wannan shekara ba, shi ma ya zama ba ma'ayyani kenan ba, bai halatta ba.
Tawila.
Lil mudawwanati.
Wa ali madarin asharan.
Ya halatta ƙasar da ake ruwan sama a ba da hayar gona shekara 10, ya halatta.
In lam yanqud.
In lan yin shari'in an yunƙada. Shine na ashari, in ba shaɗanta hannun da kuɗi ba, ba wai in bai hadanta ba, a'a ba shaɗanta hannun da kuɗi ba, ma'ana ka gane, in dai ba sharaɗin hannun da kuɗi to ya halatta, amma inda sharaɗin hannun da kuɗi bai halatta ba.
Wa in sanatan.
To in aka shaɗanta hannun da kuɗi ba ice to bai halatta ba, ko na shekara ɗaya ne. Na baka shekara 10, Amma shekara ɗaya sai an ba da shi yanzu an shaɗanta haka. To ai na shekara ɗaya aka ayyana ko? To bai halatta ba.
Illa
Sharaɗi, amma da za ka ba da kuɗin ba komai, amma da sharaɗi shine bai halatta ba.
Illa al-mamunata.
Sai dai idan ƙasar amintacciya ce kan Nili.
Kan Nili.
Kamar Nili Misira. Su Nili Misira shekara ɗaruruwa ake yi, ba sai ba za a taɓa samun wata shekara abin da aka shuka bai kai ba wanda ake shayarwa aikin gona wannan a Nili Misira. To in haka ne, to wannan ko a shaɗanta hannun, saboda dama abin da ake gudu ka a shaɗanta hannun da kuɗi, a karɓi kuɗi kuma a zo ruwa ya yanke. Ai kaga sai kuɗi ya zama wataƙila yalla kuɗin ne ko rance ne ko kuɗi ne na haya, ai ba san kowanne ne ba. To amma an saba duk shekara shekara ɗan ruwa baya canjawa kamar Nili Misira. To in haka ne sai a da kuɗin ba komai an shaɗanta.
Wal ma'inati.
Ko kuma inda ake shayarwa da idan ruwa wurin, ka gane ko? Shi da ba su wurin ba ruwan sama ake ba, wuri ne da idan ruwa ne yake shayarwa. To shi ma a shaɗanta hannun da kuɗin ba komai.
Fa yajuzu.
Wannan sai halatta a shaɗanta hannun da kuɗi ba komai, wannan ya halatta.
Wa yajibu fi mamunatin nili.
Iza rawiyat.
Idza rawiyat.
To ita ƙasar Nil ɗin nan da muka ce duk shekara ba ta canjawa, to sai na baka hayar gona, kuma da ka hayi gonar sai da abin da aka shuka ya kai haddin da ba sai an koma bashi ruwa ba, to tilas ka bani kuɗi na ba. Wannan ba ma ya kamata ba, ana ba wai ya ka bani, ba wai ya kamata bane, tilas ne ka bani kuɗi na yanzu. Tunda dama ita da abin da aka shuka sai ya kai, kuma gashi abin da aka shuka ya kosa, ko ba kuma bashi ruwa ba zai kai, to dole ka bani kuɗi na, wajibi.
Wa qadrin min arlika.
In uyina, ya halatta ka ce da mutum zan baka kadada ɗaya, kamar yanzu eka ɗaya a cikin gona ta, amma sai ka ayyana masa ka ce nan wurin ko nan wurin, saboda a gona akan samu saɓani, wani wurin sai ka ga a gona nan ya fi kyau, ya fi can kyau, ba ko ba samu. To tunda a gona haka take, to ba za a ba da haya ba sai an ayyana wurin, sai dai
Aw tasawat.
Ko kuma a'a gashi nan ba za ba ayyana ba, amma ita zaman gona ko ina haka take, ba inda ya fi wani kyau. To tunda haka ne ba sai an ayyana ba, sai a ce an baka eka ɗaya, in ya so kawai sai a zo a yanka maka, tunda duk ko ina kyanta ɗaya ne.
Wala an yahrufaha thalathan.
Ko kuma ya halatta yau mutum ibaka gona amma ya ci sharaɗi sai kai noma uku, saboda abin da yasa shine zai sa gona nan bata lalace da wuri ba. Ka san gona ana yawan aiki a cikin ta, takan samu matsala ko? To ya ce amma ni ina so sai an masa an yi noma uku. To tunda sai ka yarda tukuna, in baka yarda ba za a yi ba.
Aw yuzabbilaha.
Ko kuma sharaɗi zan baka gonan tawa za ka sa mata taki, amma in urifa.
In urifa.
Za ka sa taki, sai ka ce amma takin na dabbobi ba nake, ba na son takin zamani. Ko ba haka?
Na'am.
Ko kuma ya ce takin zamanin urea zaka sa, ko ya ce kamfa zaka sa, ko NPK. Ba sunan taki ba ne ne? To duk wanda sai ya faɗa maka, kai kuma ya ce ga maka, ka ce ka yadda, shikenan. In baka yadda ba sai a fasa.
Wa arlin sinina lidhi shajarin biha sinina mustaq.
Darasi ne shi ma yawo ya je.
No? Shafi na ɗari da ina 160 ina ne ina?
Auli mahallin. Auli mahallin ahara kan nukila.
أو لمحل آخر قد نقل، أو لنكير، أو يكون أشملا، أو هذا البار وزاد حسنا، وكل ذا يقبل حيث أن بل ربما آثن في التصرف فصار كلمة إلى المكتفي، وكلما كان أشد في الآفاء فهو إلى القبول أقرب اكتفى. هذا إذا يعلم أن الثاني قد اكتفى الأول في المعاني، إذا جاز أن يكون من توارد الهادر لا بقرد وارد، وعند فقد العلم قل قال كذا وغيره سبقه أو نحو ذا أو أو لمحل أو لمحل آخر.
Na'am. Eh. Ko kuma yau Mutum ne ya faɗo ta magana, sai aka ɗauki magana tasa aka yi ta wani mahallin ahara ga wani wuri daban.
أن نقل.
Ka gane ko? Kan nukila shine ake kira da taulidi. Shi ya faɗi baitinsa akan wani abu daban, kai kuma ka ɗauko ma'ana ka kai ta wani abu daban. Kamar da yake cewa sulibu wa asharaqat dima'u alaihimu mahamaratan baka annama baka annahum lan yuslibu. Yace waɗannan mutanen da muke magana an tsire su, Wa asharaqat dima'u alaihi, jinanin su tayi haske alaihi mumamaran ta, amma hasken da dai na ja baka annan kai kace ba tsire su aka yi ba. Ai kaga yana magana akan mutane ne wanda aka kasasu kenan ko wanda aka ribace su ko? To shi kuma sai wannan shine butari ne faɗi wannan, sai mutane biya ɗauko magana amma sai kai ta ba wajen kasassu ba, sai mai da abin akan kan sakali. Shine sai ce yabisan najiu alaihi wa huwa mujarradun min gimdi fa ka annama huwa mugmadun. Ai kaga ya ce yabisan najiu, jinin ciki ya bushe alaihi akan shi wannan kasakalin, wa huwa mujarradun, shi na tsira ina tsare a cikin baya cikin kube, min gimdi ya zare daga cikin kubansa, baka annama huwa mugu, kai kace amma kama a cikin kuban yake. To ai kaga shi akan kasassu yake magana, shi kuma sai ɗauko mana ya ɗauko ta yi mai da akan kasakali. Shi ma wannan sunansa nau'i ne na wannan satar da ake magana, domin ka ɗauko ma'anar kara da canza ka dora da akan wani wurin, shi ma nau'i ne na satar.
Aw linaqirin.
Ko kuma a'a ma kishiyar abin ka zo da shi, ka gane ko? Shi ya faɗi abin a wani layi daban, kai kuma ka zo ka ɗauko shi ka mai da shi kishiyarsa. Kamar wani mawaƙi da yake cewa a uhibbu a uhibbu ajidul malamata fi hawaka lazizatun, ajidul malamata fi hawaka lazizatan, ina samun jin daɗi idan in ana zargin ka, hubban li zikrika, saboda san ambatanka da haka nake jin daɗi. Fayilimnin lugamu, duk mai zargi mai zarge ni, ni ana zargin daɗi nake ji. To kaji ai kaga shi a nan zargi, ai abin da ya faɗa kenan ko? To shi ne tashi, shi kuma da wani tashi da mutane zai sai juya waƙar, sai ya ce a uhibbuhu wa uhibbu fihi malamata, yanzu na so shi kuma so zargin sa, illa malamata fihi min adaihi, ai zargi abin ki ne. Ai kaga zargin ne baitin ne, amma shi sai juya kuma ya zama da kilin abin da aka yi, shi can shi zargin yake so, shi kuma nan ya juya ya nuna abin ki ne. Ai an gane? To shine.
Aw yakuna ashmala.
Ko kuma a'a yau shi yau kai shi ya faɗi baitin a wani abu daban, kai kuma da ka zo sai naka yi fushi muli, shi ma duk nau'i ne na satar. Kamar da yake cewa iza galabat alayka banu tamimin wajadta nasa kulluhum gilaban, idan dai banu tamim suka yi fushi gare ka to duk mutane za su yi fushi da kai. To sai mutane ce, sai wani mawaƙi ce a'a laysa ala llahi bi mustankarin an ya jama'al alama fi wahidi.
Fi wahidi.
Ba abu ne abun kiwa wajen Allah ba, duk halitta ba ita halitta gaba ɗaya alam gaba ɗaya a cikin mutum ɗaya. To ai wannan baitin ya fi wancan shimuli. Ko amma wa ma'anan baitin can shine ya ɗauko ta katan, amma sai ya kawo nasa haifa wancan shimuli, shi ma nau'in satan ne.
Aw ahazal ba'ala.
Ko kuma yau ba'alin magana ta sai ya ɗauko, kana ji ko? Sai ya bar ba'ali. Wani mawaƙi ne ke cewa wata da tsere ala asadina ra'ayi ainin sikatan an satumar. Wa za ka ga wato tsuntsaye an mun fito za mu tafi yaƙi, sai ga tsuntsaye sun fito suna muna tafiya kan suna sama, suna bin mu a sama, sun mana rumfa. Me yasa ra'ayi ainin sikatan an satumar? Saboda ta tabbata in mutu za mu kashe abokan gaba za su samu abinci. Shi za su ma tsuntsaye da sun fito sun san dama mu abu masu nasara ne, sai su rinka bin mu saboda sun san za a kashe su samu abinci. Ra'ayin sikatan wato sun amince an satu maro za su samu tuwo. To kaji abin da ya faɗa kenan ko? In ji shi wannan ya yake da sura? In ji afohu. To sai mutane sai Abi Tamami ya ce wa qazulat iqbanuna a alama huluhan bi iqbana ɗairin fidda ma'i nawahili aqaban ma'an rayati hatta ka anna hamila jaysh illa anna halatu qatili. Yace wato iqbanu alamihi, wato gaggafa wacce take ta tuta, wato tuta ce aka yi ta mai kama da gaggafa, ita ce ta yi mana inuwa a lokacin walaha. Amma da mai ta yi mana tuta, ta yi mana inuwa bi kibani ɗaya da gaggafa tsuntsaye fidda ma ina wacce take ba shi kishirwa a cikin shan jinnai, ta yi tana ta yi kishirwa tana dan ta sha za ta sha jini. A qamat ma rayati, ita tsuntsayen ta wato gaggafan ta tsaya tare da tutar mu mai kama da wato mai kala kala. Ka gane ko? Hatta ka an hamila da shi, kai ka ce ita ma gaggafar kama a cikin tawagar masu yaƙi ma take, sai dai illa inna Allah nan tuqatili, sai dai ita bata yaƙi ba ne kawai. To ba'alin abin da wancan ya faɗa na cewa sun mana inuwa a cikinsa, ai ya kawo shi a cikin nan wurin, sai dai amma shi a nan ya kamanta su, ya ce ya kawo wani ƙarin abin da domin ya ce su tsuntsayen ma kamar suna daga cikin yaƙin da sai dai kawai ba su yaƙi ba ne, ya nuna sun shiga cikin ma kamar askarawan yaƙin. Kaga ai kaga ya ɗauko wani bali a can, amma wani bali kuma sai kawo wani abu ya ƙara kyau akan fiye da nasa, shi ma sata ce.
Wa kullu za.
To duk wannan yuqbalu.
يقبل حيث أن.
Kaji ba wai ba a wajen ba biki ba ne ita wannan satar ta waƙar ba za ka duk inda ya zo za mu karɓa, ya halatta ai haka.
بل ربما أحسن في التصرف.
Da yawa ma shi mai zuwa na biyun sai ya zama ya kyauta a cikin tasarrufin da yi.
فصار
Sai ya zama shi mai ne kalmubtadi.
كالمبدي.
Da kai baitin naka shi ya zo nasan, sai nasan zai ba kamar shi kirkira abin ma la kalmuktafi.
لا كالمبدي.
Kamar babun ka yake ba kai ne kai zo yi nasa ba, sai in aka duba nasa sai aga nasa ma ya fi naka. Ai dai aka samu haka ko? Yanzu kamar laysa wannan da ya ce laysa Allah bai mustakar ai an ya jama'ar alam fi wahidi, ai ka duba wannan baitin kai ka ce wancan ba can ya ciro ma'anar ba.
وكلما كان أشد في الهفاء.
To ko yaushe abin da manufar ta zama ta yi tsanani a cikin buya,
فهو إلى القبول أقرب اكتفاء.
Shine mafi kusancin bi a cikin karɓa, za mu fi karɓar wannan baitin idan abin ya zama cikin buya a ma'anar wancan baitin da wannan na biyu.
هذا
To duk wannan fa da muke sha za a karɓa idan wani yayi baiti kai irin nasa, ko ka sace ma'anarsa, ko kai ko ka canja masa ma'ana, duk wannan ana yi ne.
إذا يعلم أن الثانية قد اكتفى الأول بالمعاني.
Sai fa an san cewa na biyun ya bi na farko ne a ma'anar, an san haka aka yi, shine za a ce shine za mu faɗi wannan baitin, shine ake cewa an san na biyun nan wancan ya duba ya nasa.
إذ جاز أن يكون من توارد الحائرين.
To ai zai inkarin ma abin da yasa kuwa aka ce in ba san haka ba sai inkarin haɗiri ne zo iri ɗaya da Imrul Qais da Darfa sun yi baiti iri ɗaya. Shi da Imrul Qais ya ce hukufan biya sabi alayhi madiyahu ya kuno na ta halin asan wata jammuli. To kaji abin shi Imrul Qais ya faɗa, da Darfa ya zo shi ma sai ce hukufan alayhi sabi alayhi madiyahu ya kuno na ta halin asan wata jalludi. Kawai abin da suka saba kenan, ba kuma wanda ya san wannan, ko ba wanda ya san, kowa ba wanda ya san ɗaya ɗayan. To kaga ba ai kaga wannan tawabuqul hadiri ne kawai ya gamu. To kaga wannan ba za a ce wannan ya saci na wannan ba, sai a ce shi sa gashi nan sai ce
لا بقصد وارد.
Ba wai manufa ce ta wannan manufa ɗaya suka zo da ita, a kowa ya nasa daban-daban.
وعند فقد العلم.
To tunda yayin aka san ba a san wannan kwaikwayon wancan yayi ba,
قل قال كذا.
Za ka yi hukunci sai ka ce wani ya ce kaza, wani sa kuma sabaka hu kaza, shikenan ba za ka ce ya saci nasa ba, tunda shi ya faɗi kaza kuma wani ya riga shi da ya ce kaza.
وغيره أو نحو
Ko kamacin wannan abin da za ka faɗa kenan.
Alhamdulillah, ɗan uwa masu kallon mu da sauraron mu daga nan zawiyar Sheikhul Islam Sauri na subhanahu wa ta'ala ya da rahama gare shi. Yau muna 20 ga watan Zulqa'ada, hijira 1446, daidai da 18 ga watan biyar, miladiya 2025. Muka kalli tare da sauraron karatun Mukhtasarul Khalil a zamanmu na 177, sauka ta biyu, wanda Malam Tijani Khalifa Sani Mai Hula ya ja baki, sai Ibrahim Shehu Mai Hula ya fassara filla filla, dalla dalla kamar yadda aka ji. Yau mun ji ƙaraci ko kuma ci gaba karatu a cikin Ahkamul Kira'i, wanda mun ji maganganu ko mun ji hukunce-hukunce da yawa abin da ya shafi hayar dabbobi da irin abin da ya halatta da wanda bai halatta ba, da halayen dabbobin da yanayinsu, duk ciyan ya yi bayani filla-filla. Sannan mun ji hayar gida da sauran wasu abubuwa na amfanin yau da kullum, inda shaidi ya fasa baki dalla-dalla, filla-filla a cikin ainihin abubuwan da Malam Tijjani ya ja. Allah ya saka da alkhairi. A ƙarshe ma muka ji in an maganar hayar ainihin gidan wanka da irin abubuwan da suke ciki, ko hayar abun niƙan gari da sauran makamantan irin waɗannan abubuwan, duk mun ji sai ya yi bayani. Allah ya saka da alkhairi. Ɓangaren balaga mun ji ainihin akalla abubuwa guda biyu. At-taulid, cewa nau'i ne na ainihin wato sarƙa ko sata ta waƙa. Mun ji an fitar da wasu abubuwa a ciki da abun zargi da kuma wanda babu komai an yi. Shi ya yi mana bayani. Ƙarshe mun ji tawafuqul khatir Tsakanin mawaka wani ya yi baiti, wataƙila ma ɗaruruwan shekaru tsakaninsu ko shekaru mai yawa tsakaninsu, wani kuma ya zo bai taɓa ganin wancan ba, bai taɓa jin wancan ya faɗa ba, amma shi ma sai ya yi baiti. In ka ɗauko wancan ka ɗauki wanda zai ga kamar tare suka zauna, wannan ya faɗa wannan kuma ya yi. Ya ke cewa tawafuqul khatir. Ya akwai waɗannan abubuwa a cikin sha'anin waƙa ainihin ta Larabawa, kuma muhimmin abu ne mutum in ya sani to yana taimaka masa a wajen ƙara buɗa tsakafarsa a wajen sanin lugal Arabiya. Allah ya saka wa da alkhairi. Wannan makaranta, wannan zawiya, wannan cibiya, Allah subhanahu wa ta'ala ya raya mana ita, ya ƙara mata magada da yawa. Allah ya bata magada da yawa da tushen da kuma rassa da inda suke. Allah subhanahu wa ta'ala ya bada magadan waɗannan makarantu namu masu yawa dan albarka alqur'ani, albarkar shugaba annabi Muhammad sallallahu alaihi wa alihi wa sallama. Khalifa, Allah ya ƙara lafiya, Allah ya ƙara lafiya, sai Allah ya ƙara yalwata ƙirji, ya ƙara ba da tsayawa tsayin daka a cikin wannan aiki. Allah kar ya gajiyar, Allah kar ya gajiyar, Allah kar ya gajiyar. Amin. Yan uwa, a ci gaba da sauraron mu a karatu masu zuwa insha Allah, ko karatuka masu zuwa dan jin wasu darasuka insha Allah. A kasance tare da mu. Assalamu alaikum warahmatullahi. Fatiha da Salatul Fatiha. Wallahu ɗaya, Salatul Fati uku. Allah kai hadiya ga shehi.
Salatul Fati, Allah biya bukatun.
Salatul Fati, bukatun su ɗaya, Allah biya su. Allah ba Allah kara lafiya. Alhazai suna ta tafiya, muna fatan Allah ya kai su lafiya, ya dawo mana da su lafiya. Allah subhanahu wa ta'ala ya ba da aikin hajji kubutacce wanda Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce laysa lahu jazaa'un illa aljanna.
Kan ta kursi, Allah kai su lafiya.
Ayatul Kursi da wannan niyyar, Allah ya kai su lafiya, ya dawo mana da su lafiya.
Karanta Fatiha.
Fatiha ba daidai.
Amin. Alhamdulillah.
Alhamdulillah.